A dalilin so na yi rashin farin cikin duniya. A dalilin so na jure wulaƙanci daga
Wallahi barka shi daɗe kawai sai kewanka da nake in bana ganin ka bana iya bacci, ko abinci ma bana ci. Dan Allah baby na, ka zo ka gaini ka ji. To shikenan, yaushe zaka zo? Kai, ya ka sa na ji daɗi, hankali na ya kwanta sosai. To shikenan, Allah ya kawo min kai lafiya. To shikenan baby na, sai ka zo ka ji.
Assalamu alaikum.
Ah baby, minti ɗaya Allah ina ya zuwa. Ƙawa!
Na'am, ƙawata.
Barka da zuwa.
Ya kike?
Ya kike, ya aiki?
Lafiya.
Ƙawa, wannan ɗinki fa.
Wallahi wani tela na ya mun.
Dan Allah fa. Kai, amma ɗinkin ya min kyau, shi zaki kai ni a mun irin shi.
Duk sanda kika shirya.
Dan Allah. To shikenan. Amma dai ƙawa, daga ina ke? Dan na san dai daga nasu ba nan kika yo ba.
Hana ƙarya, na shigo maƙotanku ne nace bari sai na biyo na zo mun gaisa, ba zan iya wuce gidanku.
A gaskiya na ji daɗi. To ƙawa, mai labari ne?
Labari ai yana gun ku manya.
To mu shiga daga ciki.
Na wayo Allah rayuwa ita ta fi san ƙyale.
Amma ina so in miki wata tambaya.
Ina sauraron ka.
Yan kwana biyun nan sai ina ganin yanayin ki kamar ba inda na saba ganin ki ba.
Kawai dai wani sakaran tela ne ya ɓata min rai sosai.
Ke ko me haɗa ki da wani sakaran tela da har zai ɓata miki rai?
Kai dai bari, wallahi ɗinki na kai mishi kawai, wai bayan na koma karɓa sai ce min wai atamfa na ya ɓata gaba ɗaya. Amma lali?
Ai ba laifin shi ba ne, laifin ki ne. Duk ga manya manyan shagon kai ɗinki, ki rasa inda zaki kai ɗinki sai Malali. Ina so ki gane ke fa babbar yarinya ce. Ki daina ƙoƙarin mai da kanki ƙaramar yarinya don matsayin ki ya wuce nan. Abin da nake so da ke a nan shine, in dai har wannan ne, babu wata damuwa. A wasu lokuta teloli sukan yi irin wannan abun idan suka gama ci ta kawo ɗinki suka raina mata wayo. Amma kin san me zai faru? Zan shiga cikin al'amarin, za mu je mu anso ɗinkin. Na san cewa idan har na tsaya miki, dole ɗinkin nan sai ya fito.
Ai kullum ina tare da kai ina kan kasance cikin nishaɗi.
To godiya mai tarin yawa da wannan matsayi da kika bani.
Baby.
Ya dai, me ke faruwa?
Dama ina so maka magana ne akan maganar aure ɗin. Kaman ya kamata a ce mun zo lokacin da ya kamata a sako maganar shi.
Abin da nake so ki sani a nan shine aure ba za a yi aure. Amma kamar mu muna manyan yara a garin nan. Idan muka yi aure yanzu, tamkar mun rage wani kaifi da wani jin daɗi na morewar rayuwarmu ne. Sai mu ɗan jira nan gaba kaɗan. Idan muka gama shagalinmu, sai mu yi auren daga baya. Amma fa ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ba daɗewa za a yi ba.
Amma baby, ka san ina jin tsoro yanda kake san dalilan gayan nan, kada wata ta yi da kai.
Ai baki san wani abu ba. Shi gaskiya da alƙawari ba ƙarya ba ne. Duk mutumin da ya ce yana son ka, haƙiƙanin masoyinka ne. Duk mutumin da kika ji an ce ina son ki, daga baya ina son wata, duk dama can ba son ki ke ba.
Wannan haka yake.
Kuma na san kin san bana daga cikin su.
Haka ne.
To za a yi aure insha Allah.
To baby, ina gudun yaudaran samarin zamanin nan. Kar fa ka guje ni in ka ga wata sabuwar baby.
Kar ki damu, bana daga cikin haka insha Allah.
To shikenan.
Na gode ko.
Ina tare da kai.
Ke ce farin ciki.
Ina godiya.
Fuska sannan ga tarbiya ko an jera su.
Banda rigiman ki ba, ni ban ga laifin shi ba, laifin ki na gani. Duk ga manya manyan shagunan ɗinki, ba za ki kawo ɗinki ba sai wannan shagon?
Wallahi Amira ce ta ja min wannan abin. Amira ne ta ja min wannan abin. Ita ta kawo ni wannan sha'awa.
Ba zama ya kawo mu ba, ina a tamfanta kawai. To kawo.
A dalilin so na yi rashin farin cikin duniya. A dalilin so na jure
Duba dai mu gani, shin wannan yana da kuɗin da iya sayan wannan atamfan?
The same quality ne. Irin shi ne.
Kwalitin ta ne?
Kwalitin ta ne wannan. Ya
A dalilin so 'yan uwa.
Ka gyara aikinka. Ba a ci gaba in ba a cika alƙawari.
Ko wannan da ya faru ba daga laifina ba ne. Ku yi haƙuri, an gode.
Zo mu tafi.
A dalilin soyayya, a dalilin so. Kyauta a gun na ƙasan ka ɗan uwa, in kai haka duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dama kai ka aiko kana nema na?
Wallahi ni ne.
Da fatan dai lafiya.
Babban Dalilin da ya kawo ni, ina tunanin cewa kin san shi.
Ma muddin zaka canza rayuwanka, to rayuwar mu zai iya zuwa daidai, amma in har ba za ka canza rayuwanka ba, to ba za mu tafi layi ɗaya ba.
To in dai har kin mun alƙawarin cewa za ki so ni, wallahi na miki alƙawarin cewa duk abubuwan da nake zan canza su.
To shikenan, abu na farko zaka canza abokananka, zaka canza yanayin ɗabi'arka, shigarka da kuma abokananka, saboda ka san na farko aka ce idan har mutum zai yi yawo da mai turare, to ko ba komai shi ma zai yi kamshi. Idan har za ka yi wa'innan abubuwan, to za mu iya tafiya hanya ɗaya da kai.
In dai magana hali ne, na miki alƙawarin cewa wallahi zan canza halina. Amma fa akwai wani fa ɗan Liti fa, bana tunanin fa ɗan Liti fa ana tare. Bai kamata a ce na mai haka ba.
To ba za ka iya rabuwa da abokinka ba, to ba za ka iya rabuwa da halayyar da kake yi ba kenan.
Ai na ma canza wallahi.
Sana yafi ba. Da fari I said I love you, baby you said you love me. Soyayya za mu yi, baby ta ce ta yarda. Rana ɗaya baby ta ce I hate you Ahmad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah baiwa Allah, ina so in ɗan yi magana da ke.
Magana da ita? Yi magana da zaka yi, ina jin ka.
Da ke ne nake so in yi magana, ba da wannan ba.
Duk abin da zaka faɗa ka faɗe shi a nan gurin, muna jin ka.
To na dai so a ce na yi magana da ke a keɓe. Saboda maganar abin da ya shafi tsakanina da ke ne. Tsakanin da Allah, tun lokacin da kika fara kawo ɗinkin nan, lokacin da ƙawarki ta kawo ki, tun daga lokacin tsakanin da Allah na jikin burge ni.
What? So?
Ni? Ka rasa wadda zaka so sai ni, ka kalli tsabar ido na ka ce ni kake so? Lalle ma mutumin nan ka mugu mugu raina mun wayo. To wallahi bari ka ji, ka gaggawan barin wurin nan kafin in ci maka mutunci in wulaƙanta ka a wurin nan. Kana tela telan ma mai ɓatar da kayan mutane ka zo ka ce ni kake so?
Kin san shi yanda al'amarin soyayya yake. Kowa da irin yanayin yanda yake fuskantar soyayyar shi. Ni a irin wannan yanayin ko wannan tsarin ba shi ba ne zai hana ni in zo in iya gaya miki ina son ki.
Malam, dakata ka ji. Tun da nake a duniya na jima ban ga mutum mai tsaurin ido kaman ka ba. A gabana ka zo ka ce kana son rabin raina a gabana. To ina mai baka shawara. Ka gaggauta barin wurin nan tun kafin in ɗauki mummunan mataki a kanka. Ina mai tabbatar maka da cewa za ka iya surantar da rayuwanka akan ɓacin ran da zan yi. Ka bar wurin nan.
Ni? To shikenan. Na baku lafiya.
Can da yawon soyayyarka.
Saboda haka na baku lafiya.
Kar in ƙara ganin ƙafanka a inda nake.
Ki san wani abu, dakata, ba laifin shi ba ne. Abin da nake so ki sani a nan shine. Kin san ma me yasa nake fara soyayya da ke? Saboda ke babbar yarinya ce. Dan me zaki tsaya kina kula irin wa'annan mazajen?
Rashin sani ne ya saka na yi maka halin mayaudara. Yanzu gashi na ta kuka, hawaye na ta zuba a gangara. Ina zangan ka ne masoyina, ko zan samu nutsuwa.